ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta littafin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri, jihar Borno. Darasin mu na yau shine darasi na 47 ko? Yau muna 29 ko 30? 30 ga watan Zulqa'ada, shekara 1443 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 29 ga watan 6 shekara 2022 miladiya. A satin da ya gabata mun fara karanta babu ma ja'a fi ibadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Yau kuma za mu ci gaba daga hadisi na biyar, hadisi mai lamba 254 wanda suke da irin bugunawa. Darasi na 47. Mun fada malam Zarami. Kafin mu ci gaba, fadakarwa game da muka sani, gobe ana sa ran a shiga goman farko na watan Zulhijja. To abu ne sananne, dukkaninmu mun sani, amma yana da kyau mu tunatar da junanmu domin a mai da hankali a ribaci a wannan lokaci mai alfarma, wannan lokaci mai daraja. Allah subhanahu wata'ala don hikimarsa ya wato fifita wasu lokuta akan wasu, kuma ko kusan dukkan na abubuwa haka ne. A kowane abu za ka tarar da cewa Allah ta'ala ya fifita wani abu akan wani abu. A cikin mutane akwai annabawa, a cikin mala'iku akwai mala'iku masu daraja, a gurare masallatai suna da daraja ta musamman, kuma a cikin masallatan ma ga masallacin Ka'aba da Madina da Baitul Maqdis daban suke. A garuruwa akwai garuruwan da Allah ya zaɓe su, ya yi musu kima, ya yi musu falala, Makka da Madina, a lokuta ranar Juma'a, a kwanaki ranar Juma'a, watanni, watan Ramadan, watanni masu alfarma, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Rajab. Wajen arziki Allah ya fifita wasu akan wasu, wajen lafiya Allah ya fifita wasu akan wasu, wajen ilimi Allah ya fifita wasu, wajen arzikin 'ya'ya wasu sun fi, wajen basira wasu su fi, kowane abu Allah ya bambanta. Wajen ƙarfi, kila ka haifi ɗa ya zo ya fi ka ƙarfi, ya fi ka arziki, ya fi ka ilimi, kila ya zama sarki. To hikima shi ta Allah subhanahu wataala. To dangane lokuta masu alfarma, wannan yana daga cikin rahmata Allah subhanahu wataala ga bayinsa, kuma daraja musamman ga wannan al'umma. A cikin lokaci kaɗan Allah ya baka alheri na shekaru. Ka ɗauki misalin Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. Ba cewa Allah ya yi daidai yake da dare wato wata 1000 ba, ce khair, yafi, yafi zuwa ina Allah kada ya sani, ya ce yafi. Ko watanni dubun kadai ka ɗauka, shekara 83 da wani abu a dare da. To haka nan irin wannan Wato falaloli suna da yawa. To amma abin magana, waye zai dace da wannan? Akwai falalar kaji ka riski lokacin, amma za ka iya ka samu wannan falalar? Ko lokacin zai zo ya wuce ba ka ci wannan riban ba. Yana yiwuwa da yawa daga cikin mutane irin waɗannan lokuta masu albarka, masu alfarma, masu kima, masu daraja su zo su wuce, shi bai amfana da komai ba. To shi yasa ake tunatar da mutane irin wannan lokacin idan ya zo, a tunatar da mutane don ka mai da hankalinka ga wannan lokaci ka amfana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a cikin kwanakin shekara 365 ɗin nan, babu kwanaki da Allah ta'ala yake son bawa ya aikata aiki na alkhairi kamar kwanaki 10 farkon nan. Kwanakin 10 farkon nan idan ka aikata ayyuka na gari sun fi kai aiki a cikin kwanakin shekara 355. Misali, ko ka yi salati manzo Allah, ko ka yi zikiri, ko ka karanta alkur'ani, ko ka yi sadaka, ko ka bi iyayenka, ko ka sada zumunci, ko ka taimaka marayu a cikin kwana 10 nan, ya fi alherin da za ka samu ya fi a cikin sauran kwanaki 355 ɗin nan. Sahabai suka ce, walal jihadu fi sabilillah? Wanda ya misali ya yi jihadi, misali kamar a watan Shaban ko a watan Rabiul Awwal ya yi jihadi, sai wani ya aikata aiki na gari wanda ke ba jihadi ba a cikin watanni guda 10 nan, shi wanda ya yi jihadin ma ba zai samu alherin da wanda ya aikata aiki na alkhairi a cikin 10n farko ba? Sai ce a shi wanda ya jihadin ma alherin da zai samu ba zai kai alherin mutumin da ya aikata ayyuka na alkhairi a cikin 10n farko ba. Sai da a hali ɗaya, sai da mai jihadin ya ɗauki dukiyarsa, ya kwashi dukiyarsa, ya fita jihadi, ya ba da dukiyar wajen jihadi, ya kashe dukiyar wajen jihadi, kuma shi ma aka kashe shi ya samu shahada. A nan ne kadai wanda ya aikata ayyuka na gari a cikin 10n farko ba zai iya wuce shi ba saboda martabar shahada. Sahabbai me yasa suka ce walal jihadu? Ayyukan alkhairi suna da yawa ai, amma me yasa sahabbai suka kwatanta, suka kawo misalin walal jihad? Saboda jihadi aiki ne mai wahala, ka ba da ranka. Dan adam zai iya ba da komai domin me? Ya kare ransa. Ko dukiya aka nema ko nawa zaka bayar don me? Don ka tsira. Amma mutumin da zai je ba da ransa ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa suka ce da manzon Allah ya ce babu kwanakin da Allah ta'ala yake son aikin alkhairi kamar kwanakin 10 farko na watan Zulhijja, sai suka ɗauko aiki mai wahala, walal jihad, sai ce walal jihad, sai kaza kaza. To saboda haka yana da kyau a yawaita aikin alkhairi. Manzon Allah kuma bai kayyade ba, ce al'amalu salih, al'amalu salih, aka bar ƙofa a buɗe, aiki na gari. A riwayar Imam Ahmad, manzo Allah yake cewa fa akthiru fiha min at-tahlil wat takbir wat tahmid. Ku yawaita wato la ilaha illallah, ku yawaita kabbara, ku yawaita alhamdulillah. To yana da kyau a yawaita waɗannan. Ko kana tafiya a cikin mota, ko a ƙasa kake tafiya, ko kana zaune a shago, ko kana zaune a gida, ko kana zaune a ofis, ko kana zaune a majalisa, ka tabbatar da cewa ka yawaita zikiri a waɗannan kwanaki, musamman abin da manzon Allah ya faɗa, Allahu la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. To amalu salih ɗin nan kowa da abin da Allah ya hore masa. Wani zai iya yi azumi. Za ga da yawa daga cikin mutane hankalinsu ya koma azumi, azumin 10n watan Zulhijja, azumin 10n Zulhijja. Ayyukan alkhairi suna da yawa ai, suna da yawa. Kuma ba azumi in ma azumin mutum zai ai tara ne ba 10 ba ne, tunda ranar 10 ranar sallah ce, babu azumi. To da yawa za ga tambayar da ake kenan, amma ba za ka je mutum yana tambayar sadaka ba.
Da ke kuɗi ne, kowa ya sa aljihu ya zauna. Ba ka ji ana tambayar shin ya kamata mutum ya sadaka, ya taya zai yi sadaka, ba za ka ji wannan din ba. Da yake azumi babu fidda kuɗi, ibada ce badaniya, kowa zai yi, kowa hankalinsa yana can, ba wanda hankalinsa yana kan sadaka. Kuma kullum abu da malamai suke fada, al-manfa'atu al-muta'addiya afdalu min al-muta'addi min al-manfa'ati al-qasira. Duk wata ibada da zaka yi, amfaninta za ta wuce ka ta isa ga wani, wannan ya an fi so wannan. In ka yi azumi za ka samu lada, ko ba ka ba ne? Na yi tara gaba ɗaya na watan Zulhijja na azumi, kai me ka amfana? Eh, kila idan na tuna da kai na maka addu'a wajen buɗe baki, to kila ka samu alheri, amma ban yi haka ba, kai me ya shafe ka ne? Ka samu wani abu ne? Ni na samu lada babu shakka, amma kai me ka amfana? Amma na cire ₦1000 ko ₦500 na shiga sadaka fi sabilillahi na baka, ni na samu lada, kai kuma me ka amfana? Wannan nuka ce muhimmiya. Da yawa daga cikin mutane idan watan azumi ya shigo suna damuwa da sadaka. Watan Ramadan, mai yin kunu, mai yin kosai, don a samu ladar mai buɗe wanda zai azumin, a ba shi ya buɗe baki, ko kuma sadaka abinci haka generally. Mutane suna mai da hankali akan sadaka. Masu fidda zakka ma a watan Ramadan galibi suke fidda zakka, shi ne lokacin fidda zakkarsu. To ma idan ka tsaya ka lura, sadakar da za ka yi ko ciyarwa da za ka yi a goman farko na watan Zulhijja, alherinsa ya fi sadakar da za ka yi a watan Ramadan, a wunin Ramadan ya fi wani. Karatun Qur'an da za ka yi a wunin goman farko na watan Zulhijja, alherinsa ya fi karatun Qur'an da za ka yi a wunin Ramadan. A watan Ramadan za ga mutane da yawa hankalin suna koma wajen karatun mai Alkur'ani, amma goman farko na watan Zulhijja fa babu. Wanda kuma a wunin goman farko na watan Zulhijja karatun Qur'anin da za ka yi ya fi kai karatun Qur'anin a wunin Ramadan. Sai dai in ka zo wajen dare, goman ƙarshe, dararen goman ƙarshe na watan Ramadan sun fi falala, saboda akwai mai Lailatul Qadri a ciki. Amma ka zo wuni na watan Zulhijja sun fi. Saboda haka sai kowa ya duba wanda zai iya hada gaba ɗaya, yana da kyau. Azumin makataba, karatun Qur'anin maka yi, zikirin maka yi, ka sada zumunci, sadaka maka ba da abin da ya sawwaka. Shi ai ba dole mai yawa ba. Nairan ka 100 ne, ka samu ₦50, ka samu wani maraya ka bashi, alheri ne babba. Kila ka bashi a lokacin yana cikin buƙata, ko breakfast bai yi ba, ba kuma a gidansu, ka bashi ₦50 ne zai sai kosai, yana jin daɗi. Kila a sanadiyar wannan sai Allah ya sa ka aljanna. Dama aka ce ai ba nan aikin ku za ku shiga aljanna ba, dan rahmar Allah, ba dan aikin ka ba. Aiki sababi ne, sanadi ne, dalili ne, amma da wani aiki ne Allah zai maka rahman, ka sani ne? Baka san aikin da saboda shi Allah zai maka rahma ba. Kana gani kai kana ta qiyamul layli, kana ta qiyamul layli, kullum azumin Litinin da Hamsin, kana gani aljanna kam ai tabbas. Ana magana aljanna kana girgiza kai, har kana sauro inda kana zaune a gidan aljanna. Amma kila ashe wannan qiyamul layli da wannan azumin babu inda zai kai ka, kai baka sani ba, baka sani ba. To sha sa kada ka raina aikin alkhairi, musamman aikin da alkhairinsa zai isa ga wani, kuma musamman a wannan lokaci, a wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasar tamu, bukatu, tsananin rayuwa, kuncin rayuwa, kowa yana kukan kuncin rayuwar, da wanda yana da shi da wanda baya da shi. Amma kullum ka riƙa tuna wanda ba su kai ka ba. Kila kai albashi ka misali ₦100,000 ne, kuma 150,000, kana kukan hauhawan farashi, abinda kana sayan ₦300 zai zama ₦1,000.
Abin da kana ₦100 ya zama 200, ya ninninka. To ka tuna akwai wanda yake albashinsa ₦30,000 ne, 30,000. Da yana san shinkafa ₦10,000 ko 12,000, 10,000 don ya wasu harkokinsa, ya samu don ₦5,000 ya riƙe canji, yana don kashewa da hankali. Amma yanzu shinkafa buhu ɗayan ma nawa? Eh, dubu nawa? Wato ba zai masaya masa albashinsa shinkafa buhu ɗayan ba. Da can da yana saya ₦10,000 ya yi wasu harkokin, amma yanzu shinkafa buhu ɗayan ma ba zai saya masa. To kai mai ₦100,000 ko 150,000, in ka tuna wancan, ka tuna irin wannan mutumin. To akwai wanda shi watan mai kare ko ₦30 ma baya samu. Babu sana'ar, ba aikin gwamnati yake, babu jari, buga-buga, ya roƙi wani, ya roƙi wancan, ran da ya samu, ran da bai samu ba shi ke. Wannan suna nan da yawa. To saboda haka yana da kyau, musamman maganar sadakan nan, sadakan nan masu hali wanda Allah hore ma, kada ka rena abin da kake da shi. Masu buƙata, a nemi masu buƙata, ba wanda zai zo ya matsa maka ya roƙe ka, ka ɗauka ka bashi ba. Ka ce ai ina sadaka, ai kila ka bayar ba da yadda ka ba, dole ne sa ka bayar, ba lalle ba ne zama kana da lada. Ka bayar kana jin haushin sa ba, ko baka nuna, baka bar da harshen ka ba, ka nuna a fuskar ka, kuma ka ji wannan cikin zuciyarka, ka ji haushin sa cikin zuciyarka, ka nuna masa a fuska, kila maka ji haushin sa cikin zuciyarka, ka nuna masa a fuskar ka, har da baki, kai kullum sai ka zo ne. Ina ladar? Ba ladar. Amma mutumin da ke bai roƙe ka ba, bai san ma za ka bashi ba, ka neme shi da yardarka khalisan da wajhillahi ka bashi, ya ji daɗi don ka bashi abin da baya tsammani. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ƙara mana rufin asiri. Wannan addu'ar sai ta ma tasirin da baka tsammani. Da Allah karimi ne, ya ce ka kyautata bayinsa, ka kyautata masa, kuma sai Allah shi ma sai ya kyautata maka, musamman kuma ga addu'ar da wannan bawan Allah zai maka. Saboda hakan yana da kyau mu zama masu tausayi. Abin da muke faɗa kullum, kamar da manzo Allah yake cewa man la yarhamu la yurham. Babu shakka muna cikin damuwa kucin rayuwa, shugabanni da matsalolinsu. To amma mu din muna tausayawa junanmu, mu a tsakaninmu muna tausayawa junanmu. Kowa yana yin abin da ya dace da shi, kowa abin da zai iya yi na kawo gyara, na taimaka al'umma. Shi a matsayinka kai fard da a matsayinka kai, ka tambayi kanka, ka taimakawa al'umma wajen al'umma ta fita daga cikin wannan kangi da matsala? Ka yi abin da za ka iya yi? Kai abin kai a matsayinka, ka tambayi kanka, kowa ya tambayi kansa, kai ka yi, ka ba da gudunmawa ka wadda ta shafe ka na gina al'umma, ka yi? To kai ma akwai abin da ya kamata ka yi, ba ka yi ba, amma hankalinka yana kan wasu ba su sauke haƙƙinsu ba, kai ka sauke haƙƙinka. Kamar da wani malami yake cewa, wanda ke mun fita daga cikin maudu'inmu, ma dalili ne ya kawo, ya ce matsalar, ina Sheikh Abdulkarim Bakar ne, ya ce matsalar al'ummar musulmi a yau, akwai matsaloli wanda suke suna ƙarƙashinka, za ka iya ka magance su. Akwai matsaloli waɗanda sun fi ƙarfinka, ba za ka iya da su ba, sun fi ƙarfinka, ba sa hannunka, ba abin da za ka iya yi. Yake cewa matsalolin da suke hannunmu ko suke ƙarƙashinmu ko mu ya shafa, za mu iya mu yi wani abin mu ƙyale, ba za mu yi ba, sai mu je muna magana kan matsalolin da ba abin da za mu iya yi a kai. Ba haka ba ne? Duk surutanmu muna magana ne akan matsalolinmu, abin da mu ba abin da za mu iya yi. Shugaban ƙasa bai yi kaza ba, wannan ba aikinka ba ne. Gwamna bai yi kaza ba, ba aikinka ba ne. Senata bai yi kaza ba, aikinka ba ne. Kai akwai aikin da ya shafe ka, kayi ne? Ba ka yi ba.
To kai ma baka yi ba, kake zaton wani zai yi? Matsaloli ne wanda kai za ka iya yin su, za ka iya kawo gudunmawarka ka magance su, ba kai ba. To shine yake cewa, yake ba da misali, kamar misali yanzu musulmi yake ba da misali, an zauna ana surutu ana kuka, Amerika tana musgunawa musulmi, Amerika tana cutar musulmi, Yahudawa Isra'ila suna cutar musulmi. Haka ne? Yace haka ne. Yace me laifin Amerika? Masu kuɗin musulmi waɗanda ba su da zakka, me laifin Amerika ciki? Masu kuɗi ne, musulmi ne, ƙasashen musulmi ga talakawa, kasashensu makotansu talakawa ne, ba sa ba da zakka. Yace me laifin Amerika cikin wannan? Abin da ya kamata su yi, sai su zauna su ba da zakka, su yi abin da za su iya yi, sun gama da abin da ya shafe su, sannan su tsaya suna surutu akan Amerika. Wannan misali ne bayan kun fahimci magana? To duk rayuwar mu haka take, rayuwar mu haka take. Abin da kai ya shafa, abin da za ka iya yin wani abu a kai, ba kai ba, ka ji kana surutu akan abin da bai shafe ka ba, kuma surutun ka babu abin da zai kawo. Kila maka ci naman wani a ƙara ma zunubi. Cin nama ne ai wasu abu da yawa daga cikin abubuwan maganganu da muke akan shugabanni, cin nama ne. Dan suna cuta ko dan suna zalunci, wannan ba zai halatta maka ka ci naman su ba. To dama ce 10 farko na watan Zulhijja, a kowa ya sa aniya abin da zai iya yi din ya yi, domin baɗi baka san me zai faru ba. Bara da yawa sun halarci waɗannan kwanaki, amma yau ba sa nan. To kai kuma ka san me zai faru a gare ka ba. Sannan kuma ranar Arfa da yake mun fara magana ga ranar mu taba gaba ɗaya, ranar Arfa ana azumi, kuma ana so hatta wanda bai je aikin hajji ba yawaita addu'a da manzon Allah ya faɗa: khairu du'a du'a yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To malamai suka ce wannan addu'a ba ta tsaya ko ta takaita kan wanda ya je aikin hajji kawai ba, a'a, kai da kana zaune a Maiduguri ma za ka iya yi, ya shafe ka. Khairu du'a du'a yawmi Arafa, falalar tana tare da ranar, haka malamai suka ce. Za ka ranar Arafa a yawaita wannan, kuma yawaita addu'a, a istiglali ranar Arafa. Haka magabata suke, ranar Arafa suna yawaita ibada, suna shagala da ibada ranar Arafa magabata. Amma mu duk lokacin zai wuce a nan muna hayaniyar neman ragon layya. Wani ma ya manta da cewa ranar Arfa ce, ya buga can bai samu layya rago ba, ya buga can bai samu rago ba, ya manta da cewa ma ranar 9 ga wata ranar Arfa ce, da hankali sai na kan rago. To Allah sa mu dace. Imam Tirmidhi yake cewa, Allah ƙara masa rahma: حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس حا وحدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس أنه أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته، قال: فاضطجعت في عرض الوسادة واضطجع رسول الله في طولها، فنام رسول الله حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل، فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يمسح النوم عن وجهه، وقرأ العشر الآيات الخواتيم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن معلق فتوضأ منها فأحسن الوضوء، ثم قام يصلي. قال عبد الله بن عباس: فقمت إلى جنبه فوضع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يده اليمنى على رأسي، ثم أخذ بأذن اليمنى ففتلها، فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين. قال: Akwai ma'an ko? A nuskata mu babu, sai a ƙara qala ma'an ست مرات ثم اضطجع، ثم جاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. Ibn Abbas yake cewa, Abdullahi dan Abbas, annahu akhbarahu, yani akhbara Kurayb, akhbarahu damir zai kuma gawa Kurayb almajirinsa, annahu bata, cewa shi Ibn Abbas ya kwana inda Maimuna, a gurin Ummul Mu'minin Maimuna, matar manzon Allah. Wa hiya, ita Maimuna, khalatuhu, khalasa ce, kanwar mahaifiyarsa. Dan me ya kwana tare da manzon Allah? Wani hirsi ne na Ibn Abbas? Domin ya ga yadda manzon Allah zai kiyamul laili. Dan wannan, dan ya ga ibadar manzon Allah. Kwaɗayi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna so su ga komai na manzon Allah domin su yi koyi da shi. Da ke khalasa sai yana da wannan dama ya kwana a ɗakinta. Qala fattaja'tu, sai na kwana, na kwanta, fattaja'tu, sai na kwanta, fi ardil wisada, akan faɗin filo. Filo yana da aitsai ko da kuma gefe, gefen filo shine ard alwisada. Wattaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta. Wato malamai suka ce ma'ana tare da iyalinsa Maimuna, fi tuliha, akan tsawon filo din. Filo yana da tsawo kuma yana da faɗi. Shi Ibn Abbas ya kwanta, aje kansa, kasan gefen da ya kwanta daban, gefen da suka kwanta daban, a gane? Amma duk filo ne. Wannan yana nuna sauƙin rayuwa na manzan Allah. Duk wasu uku, ga shi kansa manzan Allah, ga ita kanta Maimuna, ga Ibnu Abbas, duk filo ɗaya. Sauƙin rayuwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, tawadu'i na manzan Allah. Duba inda manzan Allah yake, amma ya yarda Ibnu Abbas, yaro ƙarami, ya zo ya ajiye kansa akan filon da shi ma ya azza kansa, shi da iyalinsa a kwanta gaba ɗaya. Yanzu wani yana zaune ko wani ko dardumarsa, ba ma filo ba ma gado ba, ko dardumarsa, wani yaro ya zo ya taka sa, kai kai ko ba. Wannan tawadu'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ya bashi dama dan ya fahimci Ibnu Abbas yana so ne ya koyi darasi, yana so ne ya ga irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah. To shi yasa manzon Allah ya bashi dama. Fanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci, hatta idan tasafa al-lailu, sai zuwa lokacin da dare ya raba, aka samu lokacin ya kai rabin dare, aw qablahu bi qalilin, ko kafin rabin dare da kadan, aw ba'dahu bi qalilin, ko bayan rabin dare da kadan. Fastayqadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka. A hadisin ya gabata mun karanta ko cewa in an raba dare kashi shida, manzon Allah ya yi bacci kashin uku na farko, kashi na huɗu da na biyar ya yi sallah, kashi na shida na ƙarshe ya koma ya bacci ya huta. Sai faja'ala, sai ya soma, yani bada'a shara'a, yamsahu noma, yana shafar bacci, an wajhi, daga fuskarsa. Za a iya shafar bacci? Shi bacci ana ganin sa ne? Ana ganin sa? Za ka yi ka kama shi da hannu? Ba ya kamawa. Ma'ana asaran nau, gurbin baccin, abin da bacci ragowar don a asar na baccin, alaman baccin. Domin galibi idan mutum ya farka daga bacci sai ka ji babu nishadi, wani sa'ili idon ma da kyar zai buɗe. Saboda in ka sa hannunka a fuskarka kana shafa, sai ka ji sai ka samu nishadi. To shine abin nufi a nan.
Manzo Allah ya yi haka, sai wa qara al-ashra al-ayat, sai karanta ayoyi guda 10, al-khawatima, wato na ƙarshe, jam'u khatima, min surati Ali Imran, na suratu Ali Imran, daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi. A wasu riwayoyin sun kawo ayar, a wata riwayar, a wani riwayar ba ambaci ayar ba, amma wasu riwayoyin farkon aya ayoyin sun kawo inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ayoyi ne suna magana akan wato zikiri da kuma tunayin tunani akan halittar Allah, da kuma irin yadda mu'mini suke addu'a kuma suke tawassuli, rabbana innana amanna, mun yi imani, suke tawassuli da imaninsu, wa duk addu'o'i na neman tsira daga azabar Allah, da kuma irin sakayen da Allah ta'ala fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha, irin sakayen da Allah ta'ala zai wa mu'minai, da kuma kada mutum ya rudu da ayyukan kafirai, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil. Wayoyi ne na wa'azi sosai. Ayoyi suna magana akan girman zatin Allah da halin mu'minai, da kuma wani rayuwar duniya ba komai ba ce. To waɗannan ayoyin kansu cikin dare manzon Allah ya farka ya karanta su, yana ƙara nishadi. Zai karanta waɗannan ayoyi zai zaburar da kai ka himmantu wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya nuna cewa sunna ce idan mutum ya farka cikin dare ya karanta wasu ayoyi, musamman waɗannan ayoyi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yayi. Thumma qama, sai manzon Allah, kun ga a nan manzon Allah ya tashi yayi zikiri kafin yayi sallah. Wannan nau'i ne na ibada, ya karanta wasu ayoyi na Alqur'ani, kuma sanda zai kwanta sai da ya azkar, ya kwanta, ya tashi, ya farka daga bacci, farkon abin da ya karanta ayoyi. Thumma qama ila shannin mu'allaq, sai tashi zuwa ga shan, ma'ana salka, abin da yake zuwa ruwa na fata shine shan. A wasu riwayoyin suka ce alqirba, wasu riwayoyin su ambaci qirba maimakon shan. فقمت إلى فقام ثم قام إلى شن معلق, ya tashi ya je gurin salka wanda a rataye, fatawadda minha, ya alwala daga wannan a shan. Minha ba minhu ya ce ba. Shan muzakkar ne ko mu'annas? Muzakkar ne shan. A larabci me ya kamata a ce? Minhu. Amma me aka ce, me yasa aka ce minha? Saboda an bata ma'anar alqirba, domin a wata riwayar ta zo da alqirba, ma'ana an yi lura da ma'anar alqirba, shi yasa aka ce minha. Fa ahsana alwudu, sai ya kyautata alwalarsa. Duk wannan Ibn Abbas ya tsaya yana lura. Duk wannan na nuna cewa irin yadda ya mai da hankalinsa me akan abin da manzon Allah yake, yana lura komai daki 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 daki, yana kallo yaya manzon Allah zai yi, shi ma yayi koyi da manzon Allah. Thumma qama yusalli, sai manzon Allah ya tashi ya fara sallah. Qala Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, fa qumtu ila janbihi, sai na tashi na tsaya a gefen manzon Allah. An gane? Fa wada'a Rasulullahi yadahu al-yumna ala ra'si, sai manzon Allah ya aza hannunsa na dama a kaina, ya ɗaura hannunsa a kaina. A wannan riwayar bata ambaci ina ya tsaya ba, amma wasu riwayar sun ambaci ya tsaya ina? Hagun manzon Allah. To shine manzon Allah ya kama shi, ya juya shi, ya tsaye da shi a damansa.
Shasa tara riwayoyi na hadisi yana da muhimmanci. Hadisi ɗaya ne, rawi ɗaya zai, wato sahabi ɗaya ne ya rawaita hadisin. Wata riwayar akwai ƙarin bayani, wata riwayar babu ƙarin bayani. Ya dangana, ta yi shi Ibn Abbas ne ya ba da wannan labarin a gurare daban-daban. A wani gurin dalla-dalla yake kawowa, a wani gurin kuma yana takaitawa gwargwadon yadda yanayin ya kama. Wani yanayin akwai buƙatar mai ya ambaci komai, wani yanayin ba buƙatar ya ambaci komai, sai ya ambaci abin da ke ya suka danganci abin da ya danganci wannan yanayin. An fahimta? Ko kuma ruwan wanda suka rawaito daga gare shi su ne wani sa'ilin su ba da cikakken hadisin, wani sa'ilin su takaita, duk yana yiwuwa. To shi an kana suka fahimci hadisin gaba ɗaya, hadisin kai masa fahimta mai kyau, sai ka tattara riwayoyin gaba ɗaya, sannan ne za ka fahimci hadisin ya yake. Yake cewa thumma akhadha bi udhuni al-yumna, sai kama hannuna na dama, fa fatalaha, sai kama yana murzawa, yana me? Me? Ban ji ba. Ni me nace? O, hannu. Fa fatalaha ma'ana yana murza kunnensa. Misala ya kama kunnen Ibn Abbas da hannunsa na dama yana murzawa, yana gogewa, yana murzawa. An fahimta? Wannan nuna tausayi ne da ƙauna. Ka shafi kan yaro alama ne na ƙauna, kuma yara suna son wannan. Yaro ya zo ya gaida kai, sai ka aza hannunka a kansa kana shafa, yana son wannan, kuma alama ne na tausayi, alama ne na son yara. Fa fatalaha, sai maza yana murza kunnensa. A wata riwayar, a riwayar Muslim, Ibn Abbas yake cewa me yasa manzo Allah yake murza kunnensa? Yake cewa fa ja'altu idza aghfaitu, sai na soma idan na gengedi, ya khudhu bi shahmati udhunayya, sai kama kunne na da hannu ya kama ya murza, sai an farka. Dan me? Ka san an yi bacci rabin dare ne, kuma yaro yana buƙatar mai bacci mai yawa. A matsayinsa na yaro, bacci rabin dare nan bacci bai ishe shi ba, ko ba ka ba ne? Bacci bai ishe shi ba. To sha sa kuma manzo Allah yana tsawaita me karatu sa, me karatu, dogon karatu, karatu ne mai tsawo, dogon karatu ne. To sha sa sai ya fara gingiri, sai manzo Allah ya kama kunnensa ya murza, sai ya farka. Fa salla rak'atayn, sai ya sallaci rak'o'i guda biyu. To shine wasu malamai suka ce motsi harka kaɗan, yin harka a sallah wadda ba ta da yawa ba ta sallah. Kuma sallah ba harka yi ba, ya dora hannunsa akan Ibn Abbas, kuma ya kama kunninsa yana murzawa, harka ce ba ta da yawa, wannan ba zai ba ta sallah ba. Sai ce fa sallah rak'atayn, sallaci raka'a guda biyu, thumma rak'atayn, sannan ya ƙara da raka'a guda biyu, thumma rak'atayn, sannan ya ƙara raka'a biyu, thumma rak'atayn, thumma rak'atayn, thumma rak'atayn. Qala ma hiya sitta marratin, sau shida. Biyu sau shida nawa? 12. Wannan ya dace da faɗin manzon Allah, salatul laili masna masna, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Ko da ke wasu hadisan za su zo, domin manzon Allah ya yi sallan dare wajen sallama ya a yanayi daban-daban sun zo, hadisai za su zo kan wannan insha Allah. Amma dai a wannan riwaya, a wannan yanayi, ya sallaci raka guda biyu ya sallame, ya sallaci raka guda biyu a ya sallame, ya sallaci raka a 12. To wannan na nuna cewa ya halatta a yi jam'i a nafila ta dare idan ba a tsara ba, banda tarawih. Tarawih ai tsarawa ake yi, a sa lokaci kuma jama'a za su zo a yi sallah. Amma sallan dare wanda ke ba tarawihi ba ne, ba lokacin Ramadan ba, Ya halatta a yi jam'i idan ba tsara ba, haka malamai suka ce. Kaga wani yana sallah, ka zo ka tsaya, ko kuma kuna bacci ko biyu ko uku, ku ce bari mu tashi mu yi kiyamun laili mana, amma ku sa lokaci gobe ƙarfe kaza jama'a su za mu kiyamun laili, kullum za mu riƙa yin kiyamun laili a nan da wannan tsarin, a ba za a yi ba. Amma ba tsara ba, ku samu kanku a wani yanayi ne, bari mu kiyamun laili ba tare da an tsara ba, ya halatta ai jami'i. An fahimta? Kuma wani hadisin malamai suka ce ya halatta wato ka kwanta tare da iyalinka a daki ɗaya, kuma akwai muharraminta a tare da ku, in dai babu abin da zai biyo bana biyan buƙata a tare da iyali. Amma kwanci haka kawai, kuna kwanci a gefe ɗaya, shi ma yana kwanci a gefe ɗaya, muharramanta ne, babu wani abu. An fahimta? Yake cewa thumma ja'ahu al-mu'adhdhin, sannan mai kiran sallah ya zo masa. Na? Ya huwa summa autara. To kaga autara na babu a guri na, a nuskar tamu babu, a nuskar tamu babu. Thumma autarahu. Thumma autara, sannan manzon Allah ya yi wutiri. Thumma taja'a, sai ya koma ya kwanta, ya yi sallah, ya koyi bacci rabin dare, ya yi sallah sulusi, sai kuma ya koma ya kwanta sulusi, ɗaya bisa shida. Thumma ja'ahu al-mu'adhdhin. Thumma taja ba yawa. Thumma ja'ahu al-mu'adhdhin, sannan mai kiran sallah ya zo masa, nan kira sallah. Faqama, sai manzo Allah kiran sallah na asuba kenan, bayan alfijir ya kiyoto kenan, gari ya waye. Faqama, sai manzo Allah ya tashi, fa salla rak'atayn, ya sallaci raka'a guda biyu, khafifatayn, ya sassauta a ciki. Raka'ata alfajir kenan ko? Raka'ata alfajir. To dama raka'ata alfajir manzo Allah yana sassautawa. Hatta Nana Aisha take cewa inni la aqulu hal qara bi ummi alkitab, saboda inda manzo Allah yake sassautawa har ta ce ya karanta Fatiha kuwa. Amma wannan sassautawa ba lura da irin yanayin sallar manzon Allah ne, ba sassautawa irin taka ba. Kila hatta wannan sassautawar ta manzon Allah ba wa maki zama ta kila ta fi ma tsawaitawa irin taka. An gane ku? Yawwa, dole a halarto wannan irin yanayin sallar manzon Allah. To har take cewa ya karanta Fatiha ba kuwa. To sha sa ma kamar a malikiyanci ne ba karanta ko ba Fatiha kada ake ba karanta sura. Amma hadisai sun nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta kul ya kafiruna da suratu al-ikhlas da wasu ayoyi. Amim dai sassautawa za a yi. Kuma wannan nuna cewa rakata alfajir a gida ya fi falala. Rakata alfajir domin ba farilla ba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ka'ida, fa alaikum bis salati fi buyutikum fa inna khayra salati al-mar'i fi baytihi illa salati al-maktuba. Mutum ku yi sallah gidajenku, domin yin sallah a gida ta fi falala banda yin sallah ta nafila a gida ya fi falala banda sallah ta farilla.
Sai yake cewa thumma kharaja, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya fita, fa salla subha, ya sallaci a sallar asubahi. A nan raka 13 nawa manzon Allah yi? 13. Haka nan hadisi da zai zo nan gaba, hadisu na Zaid bin Khalid, shi ma raka 13. Mana na Aisha take cewa sallar manzo Allah raka nawa? 11 ko? To shi malamai suka ce, wasu suka ce a'a, Aisha ma ta ba da labarin abin da ta gani ne, abin da ta gani 11 ta ba da labari. Ibn Abbas ma ya ba da labarin abin da ya gani. Abin da mafi yawa manzo Allah yake shine 11, amma yakan yi 13 ma. Wasu malamai suka ce a'a, 11n ne, rakan biyun farko da manzo Allah yake yi mukaddima ce, don yana sassautawa, kamar da hadisi nan, hadisi mai namba 257 ya nuna, kamar mukaddima ce, ya sassauta, ba zai tsawaita ba. To daga nan kuma idan ya shiga sauran raka'o'in sai a ja karatu. Kamar mutum ne fara gudu, in za ka yi gudu misali, kamar musamman ana gasa, kana fara gudu a guje za ka yi, ta za ka fara da hankali na hankali kana karawa. Wanda ya fara a guje fa nan nan zai gaji. To kamar mukaddima ce, na an tashi daga bacci sai a samu nishadi, an gama baccin ya gama tafiya, sannan a shiga sallah sosai. Sai hadisi na gaba, Imam Muslim yake cewa حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي جمرة عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة. Me bambanci wannan hadisi hadisi mun karanta dogon hadisi, me bambanci? Takaitawa yi. A nan manufar wannan hadisin kawai ya nuna raka'a na manzon Allah yake, to shi yasa ya takaita. Wancan hadisin kuma akwai manufa, ya ba da dogon bayani irin yadda manzon Allah ya yi alwala, irin azkar da ya yi, a wani yanayin ya tsawaita, a wani yanayin ya ba da me kulasa yadda yanayin ya kama. Sai hadisi na gaba, haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Abu Awana an Qatadata an Zurarah ibn Awfa an Zurarah ibn Awfa an Sa'd ibn Hisham an Aisha. Wannan Zurara bin Aufa ɗaya daga cikin tabi'ai ne, tabi'i ne kuma malami ne fiqa na hadisi, kuma ya alƙalanci a Basra. A malamai suka ce dalilin rasuwarsa, ko an faɗi a tarjamarsa dalilin rasuwarsa, wata ran ana sallah asubahi shine limami, ya karanta fa idza nuqira fi naqur fa dhalika yawmun asir, fa dhalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirina ghayru yasir. Da ya karanta fa idza nuqira fi naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir, idan aka busa ƙaho, fa dhalika yawma idhin, wancan rana yawmun asir, rana ce mai wuya, rana ce mai wahala. Sai ya shaƙi da kuka, ina kuka nan take ya faɗi ya mutu. Shi ne liman a masallaci, saboda jin tsoron jin girman ran tashin alkiyama a cikin sallah. Kama yanzu ana ta karanta mana ayoyin alkiyama, mun sha ma muna kabbara muna dariya, ba haka ba ne? Ana karanta mana ayoyin alkiyama, za a yi kaza, za a yi kaza, ana kabbara ana dariya. Akwai inda za a dariya ko akwai inda ake dariya, akwai inda ana dariya.
Akwai inda ana kabbara, amma duk wani babu wa'azin mu mai da shi gurin shaƙatawa, mun shi gurin shaƙatawa. Amma gashi yana karanta ayar tana magana kan tashin alkiyama. Allah sa mu dace. Sai hadisi yawa na'am. An Sa'ad ibn Hisham an Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza lam yusalli bil layl, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sallah cikin dare ba, mana'ahu min zalika an-nawm, idan bacci ya hana shi bai samu ya kiyamul layli ba, aw ghalabatu aynahu, ko idanuwansa suka rinjaye shi bai samu ya kiyamul layli ba, salla minan nahari, sai ya salla idan gari ya waye da rana, 12 raka'a, ya sallaci raka 12 maimakon 11. Wannan ya nuna cewa ba a sallar wutiri da rana, ba a sallar wutiri da rana, in ya wuce ka shi kenan. Wani shi ne abin da zahirin wani hadisi ya nuna. An fahimta? Idza mana'ahu min dhalika an-nawm aw ghalabatu aynahu, me bambanci? Wasu malamai suka ce mana'ahu min dhalika an-nawm ma'ana shine zai so yayi bacci, duk da cin yana da zabin ya bar barcin, ka bacci hana shi kenan, zai iya ya bar baccin, amma yayi bacci, baccin ya hana shi. Aw ghalabatu aynahu, wannan bai da zabi. Shi na kusa malamai suka fassara galabatu ayna bai da zabi, sun baccin ya rinjaye shi. Almuhim abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa ya bar kiyamul layl uzuri ne, uzuri ne. Kuma me yasa manzo Allah zai sallaci wato raka 12 da rana? Saboda duk aikin alkhairi da manzo Allah ya fara, in ya fara zai dawoma kai, baya so ya yanki. Duk shi uzuri ne bai samu ya kiyamul layl ba, amma sai yayi da safe da rana domin kada ya bar wannan alkhairi. A wata riwayar da na Aisha take cewa wato wa kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kasance a hadisin Muslim, idza salla salatan, idan ya wata salla, ahabba an yudawima alaiha, manzo Allah yana so ya dawwama akai, ba zai bacca ba. Wa kana idza ghalabahu nawm, idan bacci ya rinjaye shi, aw waja'un, ko rashin lafiya, wata yakan kamu da rashin lafiya, rashin lafiya ya hana cikin daren ya yi sallah an qiyamul layli, salla minan nahari, sai ya salla da rana 12 raka'a, ya sallaci raka'a 12. Saboda haka idan kana wutiri kullum raka'a uku uku baka samu kayi ba, in gari ya waye sai nawa kai huɗu, in dai kake in gari ya waye za ka yi nawa biyu, in biyar kake baka samu kayi ba, in gari ya waye nawa za ka yi shida. Wannan shi abin da wani hadisin a ya nuna. To wannan yana nuna cewa idan ka fara wani aikin alkhairi kada ka bari. Manzo Allah yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Wata nan wata tukuna ka tashi kai kiyamul layli, ka shafe dare gaba ɗaya, kai sallah gari ya waye, ka bari sai kuma can wata rana. Amma kullum ko da raka ɗaiɗai kake, raka uku uku baka yankewa ya fi alkhairi. To shi yasa manzo idan ba samu yayi cikin dare ba sai da rana. Kuma manzo Allah a hadisin Muslim har wala yau yake cewa man nama an hizbihi aw shay'in minhu, wanda yayi bacci ba samu ya samu bai samu yayi wirdin sa ba. Ma'ana wasu malamai suka ce ma'ana karatun Qur'ani da yake a cikin sallah kullum ya yanke wa kansa kuma hizbi ɗaya ko hizbi biyu yake a cikin sallah, bai samu yayi ba, yayi bacci. Fa qara'ahu fima bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhr, bayan gari ya waye har kafin azhar yayi, kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl.
Sai a rubuta maka kamar kaya a cikin dare ne. Wasu malamai suka ce wannan abin nufi da wannan karatun Qur'ani babu sallah. Wasu malamai suka ce a'a, karatun Qur'ani da sallah ma ya shiga ciki, kamar faɗin Allah wa Qur'an al-fajr. Me ake nufi? Inna Qur'an al-fajr kana sallah asuba ake nufi ba? To kamar wannan suka ce. Mun kai ƙarshen hadisin ku? Kuma lokaci kuma yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka ba da ya zama daidai, Allah ba mu darasa gaba ɗaya. Abinda muka ba da ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗayan mu. Allah ya waza mana zaman lafiya wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Wanda sa cikin kuncin rayuwa Allah subhanahu wataala ya yaye musu kuncin su. Waɗanda suke nufin mu da sharri Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga tsakanin mu da su. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.